Fatawoyin Rahma.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم.
Fatawoyin Rahma.
Sakon da ya zo daga maman Amira Wura Baga take cewa tambayar ita ce, malam, duk lokacin da ta zo za ta yi sallah takan ji zuciyarta babu komai, sai ta riƙa rayawa a zuciyarta cewa Allah shi kaɗai ne abin bauta saboda wasu wasan shaidan. Da Allah tana neman ƙarin bayani.
Daman shaidan yakan yi wasuwasi a zukatan muminai, allazi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. Haka yana daga cikin wato muguntar ko kuma ayyukan shaidan shine riƙa yi wa mutane sake-sake a cikin zukatansu, musamman muminai. Da wanda ba mumini ba, shaidan bai ma damu da shi ba, bare har ya je yana masa sake-sake a ran. Sai inda ya san cewa akwai imani, to nan ne zai je yana sassaƙa wasu abubuwa ya hana mutum nutsuwa, ya hana shi abin nan, ba tsayawa ya ba da hankalinsa akan abin da yake na ibada. Don haka idan mutum ya ji wannan, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce qul amantu billah, ya ce na yi imani da Allah, amantu billah. Saboda ka halarto da imani da Allah da ɗayantakar Allah a cikin zuciya, wannan zai taimaka wajen yaƙar shaidan. Amma shaidan yakan yi wa mu'minai irin wannan, kamar da Annabi ce zaka sarihul iman. Suka ji haka, to yana nufin wato tsantsar imani ne tare da bawa, shi yasa ma shaidan ya abin nan, wanda ba imanin a cikin zuciyarsa, shaidan ma ba zai damu da je ta masa mai zai wani waswasi zai yi. So abin da ke na halarto da ɗayantakar Allah, wannan yana da kyau.